Mu da masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke yi muku bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Kada a manta, har yanzu muna nan muna yin bayani ne akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Idan ba a manta ba, mun faro bayani akan irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kiyaye dukiya. Za mu ci gaba da yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kula da abubuwan da daularsa take samu da kuma rarraba wannan abun ga mutane gwargwadon yadda aka same shi. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin abubuwan da suke shigowa daular Musulunci zakka. Wannan ya sa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana ansar wannan zakkar kuma yana ba ta kulawa na musamman, yana ba ta kulawa na musamman ta inda ake ansa daga wajen waɗanda suke mawadata, sai a rarraba wannan zakkar ga mutanen da suke masu kuɗi saboda su amfana, kuma zaman kashe wando ya zama cewa ya karanta. Sannan yana daga cikin abubuwan da ake samu a rayuwar yau da kullum ta daular Musulunci a zamanin Sayyidina Umar shine akwai jizya. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sanya jizya, inda wajen sanya jizyan nan, saboda kula da maƙasidin shari'a, wato manufofin da shari'a ta shimfiɗa a rayuwar bayi, sai da ya raba jizyan nan gwargwadon halin mutum, kamar yadda Abu Aun Muhammad bin Abdullahi Thaqafi yake cewa: wada'a Umaru radiyallahu anhu aljizyata ala ru'usir rijal, alal ghaniyyi 48 dirhaman. Wanda yake mawadaci zai dinga ba da dirhami 48, wa alal wasat arba'atun wa alal wasati 24, wanda yake kuma tsaka-tsaki shi kuma an sanya masa ya dinga bayar da dirhami 24, wa alal faƙiri 12 dirhaman, shi kuma faƙiri zai dinga bayar da dirhami 12. Don haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman Sayyidina Umar radiyallahu anhu da kuma irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kulawa da rayuwar bayi, ta yadda za mu ga cewa duk da cewa waɗannan mutanen sun kafirce, amma Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai tsananta musu ba, ta inda ya sanya musu jizya gwargwadon samunsu. Bai ce tun da kafirai ba ne kawai ya wajaba kowanne daga cikinsu a wajabta masa jizya daidai wa daida, ba za a tausaya musu ba. Sai da Sayyidina Umar ya kula da yanayin samunsu da kuma halinsu ta fuskar rayuwa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, saboda yadda yake kulawa da dukiya ta daular Musulunci, bayan an buɗe manya-manyan dauloli guda biyu, wato Farisa da Rum, sai wasu daga cikin waɗanda suka buɗe garuruwan suka yi niyyar cewa a raba waɗannan dukiyoyin da kuma ƙasashen. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga cewa ba za a raba su ba, za a bar su ne a wajen mutanen da suke sun mallake su, ta inda za su dinga ba da haraji, wanda wannan haraj ɗin da za su dinga bayarwa saboda ƙasashen da suke nomawa zai taimaka wa daular Musulunci. Saɓanin idan an raba, to kuɗin za su ƙare ne cikin ɗan wani lokaci ɗan kaɗan. Umar radiyallahu anhu yana cewa: laula akhirul muslimina ma futihat qaryatun illa qasamtuha baina ahliha kama qassama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Khaybar. In banda ina tunanin ƙarshen musulmai, to da babu wata alƙarya da za a buɗe face sai na raba duk abin da aka samu a tsakanin waɗanda suke ma'abotanta ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba Khaybar. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi wannan tunanin Ba don wani abu ba illa saboda a samu damar da za a iya ƙarfafa daular musulunci ta yadda ba za ta tozarta ba, ta yadda za ta iya riƙe kanta har zuwa wani lokaci wanda yake mai mahimmancin gaske. Akwai abin da ake ce masa al'ushur. Abin da ake kira al'ushur shine ansar 10% daga 'yan kasuwa waɗanda suke ba musulmai ba, waɗanda suke wucewa ta ƙasar musulunci. A zamanin Sayyidina Abubakar da kuma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wannan abin nan ɗin, babu wannan tsarin na ushur. Amma daga baya Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine ya kawo shi. Abdulrazak San'ani, ɗaya daga cikin masu littafin Musannafat, ya rawaito hadisi daga Ibn Abi Najih cewa sa'ala Umaru al-muslimina kaifa yasna'u bikum al-habasha idza dakhaltum ardahum. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tambayi musulmai inda yake ce musu, yaya mutanen Habasha suke yi da ku idan kuka shiga garinsu? Faƙalu ya khuzuna ushra ma ma'ana. Sai yake cewa, sai suka ce masa suna karɓan 1/10 na abin da muka kai na kayan kasuwanci. Qala fa khuzu minhum mithla ma ya'khuzuna minkum. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa kuma ku dinga ansar kwatankwacin abin da suke ansa daga wajenku. Wannan abin nan ɗin da Sayyidina Umar ya kawo sabo a tsakanin daular musulunci da kuma daulolin da suke na kafirci, to sun taimaka sosai wajen kawo kayan abinci da kuma kayan sana'o'i iri-iri zuwa daular musulunci. Kuma wannan ɗin ya taimaka wajen samun kuɗin shiga a daular musulunci, wanda hakan zai taimaka wajen tafiyar da harkoki na yau da kullum. Tabbas waɗannan abubuwan za su ƙara nuna mana kuma su tabbatar mana da cewa dukiya ita ce gishirin rayuwa, kamar yadda Shatibi yake cewa a cikin Muwafaqat, falau udimal malu lam yabqa aishun. Inda za a rasa dukiya to da sai kaga rayuwar ba za ta tafi yadda ya kamata ba, saboda babu wani ɗan adam a duniya wanda zai iya yi wa kansa duk abin da yake buƙata. Idan kai manomi ne, to kana buƙatar wanda zai ƙera maka ƙofar da zaka rufe gidanka, ko wanda zai sassaƙa maka ƙofar da zaka rufe gidanka. Idan kai misali maƙeri ne, to tabbas kana buƙatar abincin da zaka ci. Idan kai malamin makaranta ne, kana buƙatar likitan da zai duba yanayin lafiyarka domin a baka magani. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya sanya wa dukiya daraja. Wannan yasa ake yanke hannun ɓarawo idan ya saci kuɗin da ba nashi ba. Wannan yasa Allah Maɗaukakin Sarki zai saka wanda ya ɗauki kayan yaƙi kafin a raba a cikin wuta, saboda duka wannan yana daga cikin hifzul mal, yana daga cikin hifzul mal. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye dukiya, shine sanya uquba ga wanda ya tozarta dukiyar wani. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sanya wanda aka ba wa ajiya idan ya yi sakaci ya biya kuɗin da suka ɓata ta wajen shi. Anas radiyallahu anhu ya rawaito hadisi inda yake cewa istudi'tu malan fa wada'tuhu ma'a mali fa halaka min bayni mali. Anas dan Malik radiyallahu anhu, wato hadimin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa an bani ajiyar wasu kuɗi, sai na ajiye waɗannan kuɗin a tsakanin dukiyata, sai kuɗin ya ɓata. Farafatu ila Umara, sai na je wajen Sayyidina Umar sai na bashi labari. Faƙal, sai yake cewa innaka la'aminun fi nafsi. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa tabbas kai a wajena mutum ne amintacce, walakin halakat min baini malika, amma kuma wannan dukiyar ta hallaka ne fa a tsakanin dukiyoyinka. Ya aka yi ta hallaka a tsakanin dukiyoyinka, kai kuma dukiyarka ba ta hallaka ba?
Saboda haka Anas dan Malik yake cewa fadamintuhu, sai na biya wancan kuɗinsa wanda ya ɓata. Me yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari ya sanya wannan dokar? Saboda idan ya kasance ka ajiye dukiyar wani haɗe da dukiyarka, dukiyar wancan bata ɓata ba, amma kai kuma dukiyarka bata ɓata ba amma dukiyar wancan ta ɓata, to wannan yana nuna sakacinka. Don haka sai aka ce mutum ya biya ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye, tare da cewa kuma akwai ƙa'ida ta shari'a wacce take cewa al'aminu la yaghram illa idza ta'adda aw farrata. Al'aminu la yaghram illa idza ta'adda aw farrata. Mutumin da yake amini ne ba zai taɓa biyan abin da ya ɓata a hannunsa ba sai dai idan ya yi ta'addanci ne ko kuma ya yi sakaci. Wannan yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu aka rawaito cewa ya wajabtawa wanda yake rini biyan kayan da ya ɓata a hannunsa. Duka waɗannan abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi, ya yi su ne ba don wani abu ba illa kawai saboda mutane ya zama cewa sun kula kuma ya zama cewa sun yi abin da ya kamata a dukiya wacce take ba tasu ba. Faradiyallahu ta'ala an Umar wa arda. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa Sayyidina Umar albarka kuma ya ƙara masa jagoranci, saboda mutum ne wanda ya yi aiki ba don wani abu ba illa saboda kare mutuncin daular musulunci. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye daular musulunci, illa saboda kawai ya kiyaye dukiya ya kuma kiyaye abin da zai zo wa ƙasar da Sayyidina Umar yake yi wa jagoranci, shine ya farar da baitulmal. Abin da ake kira da baitulmal shine gurin da za a dinga tattara abin da aka samu na daular musulunci. Baitulmal babu ita a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuma babu ita a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, saboda a lokacinsu daular musulunci bata girma ba. Duk abin da aka samu to daga zarar an samu ake yin maza-maza kawai a raba shi. Saboda haka babu wani abu da za a iya ajiyewa saboda ƙarancin kuɗin da ake samu. Lokacin da Sayyidina Umar ya zo, aka samu damar da aka buɗe daular musulunci ta ɓangaren yamma da kuma ta ɓangaren gabas, aka samu dukiya ta ko'ina. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya yi ƙoƙari wajen ya sanya wani guri na musamman wanda za a dinga tattara dukiyoyin musulunci waɗanda za su dinga zuwa, saboda kada a yi asararsu ko kuma wasu maha'inta su ɗauke su. An rawaito hadisi daga Abdurrahman bin Najih yana cewa nazaltu ala Umara radiyallahu anhu, na sauka a wajen Umar radiyallahu anhu, fakanat lahu naqa yahlibuha fantalaqa gulamahu zata yawmin fasaqahu labanan ankarahu. Yake cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana da wata taguwa wacce yake tatsan nonanta. Saboda haka ranan nan sai ya zama cewa yaransa ya tafi ya kawo masa nono, sai ya zama wannan nonon da ya kawo masa sai ya zama bai masa ba. Saboda haka sai yake tambaye shi, wai haka min aina hadha labani laka, daga ina ka zo da wannan nonon? Qala ya amiral mu'minina innan naqata infalata alaiha waladuha fasharibaha. Sai yake cewa ai taguwar ɗanta ne ya gudu, saboda haka sai ya sha nonanta. Don haka shine ni kuma yau sai na tatso maka daga nonon taguwa wacce take a cikin baitulmal. Saboda haka sai Umar radiyallahu anhu yake cewa wai haka tusqini naran, kai can ka yanzu kana so ka ciyar da ni wuta, me yasa kake ciyar da ni daga dukiyar musulmai? Don haka abin da nake so mu gane kuma mu fahimta yadda ya kamata shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa Wajen kiyaye dukiyoyin musulmai da kuma hankalinsu. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta cewa muna nan muna yin bayani ne a cikin abin da yake da alaƙa da ƙoƙarin Sayyidina Umar radiyallahu anhu wajen kare manufofin shari'ar addinin Musulunci guda biyar, inda a cikin wannan darasi mai albarka muka yi muku bayanin irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kare hankali ta inda ya farar da makarantu waɗanda suke mutane za su amfana da su. Ya samar da makarantu na yara wanda akwai malamai guda uku waɗanda suke koyar da su, kuma ana ba su dirhami 15 a kowanne wata. Sannan kuma Saidina Umar bai tsaya a nan ba, ya yi makarantu na manya waɗanda su ma ake zuwa ana koyar da su, ana kuma kula da iliminsu yadda ya kamata. Sannan Saidina Umar radiyallahu anhu bai tsaya wajen kwaɗaitar da mutane a kan su koyi ilimin lahira ba, hatta ilimin duniya Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da mutane akan su yi ƙoƙari wajen koyan ilimin duniya, kamar yadda yake cewa ku koyi ilimin taurari gwargwadon yadda za ku iya shiryuwa ta hanyar su, mana ku gane in tauraro kaza ya zo to damuna ta kusa, in aka ga tauraro kaza to gabas ne. Sannan Saidina Umar radiyallahu anhu, saboda ya kiyaye hankali, ya mayar da haddin giya daga bulala 40 zuwa bulala 80, ba don wani abu ba illa saboda yadda ya ga mutane sun yi sakaci, shan giya ya yawaita, ba don wani abu ba illa saboda an buɗe daulolin musulunci kuma mutane sun yawaita sun ƙaru fiye da yadda suke a zamanin Saidina Abubakar radiyallahu anhu da kuma zamanin Saidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya kula da dukiya, inda daga cikin manya-manyan hanyoyi waɗanda babu kamar su da Saidina Umar radiyallahu anhu ya bi wajen kiyaye dukiya shine inda yake kwaɗaitar da mutane akan su tashi su nemi na kansu. Ya kasance da'iman yana kwaɗaitar da mutane akan su yi ƙoƙari wajen neman na kansu. Ya kasance yana cewa da malamai makaranta, ku tashi ga hanya nan fa yau, kada ku zama nauyi akan musulmai. Sannan Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana hana majiya ƙarfi neman sadaka a cikin masallaci, yana umarta su da cewa su je su yi sana'a, wasu ma har dukansu yake yi da bulala. Mun zo mun yi bayani akan yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake kiyaye abubuwan da suke shigowa daular musulunci na kuɗi, irin su ushiri, irin su jizya, inda waɗannan abubuwan ake kiyaye su ba don wani abu ba illa saboda hakan ya taimaka wajen tafiyar da daular musulunci ba tare da ta yi bara ba ko kuma ta shiga wani hali na ƙaƙanikayi. Yana daga cikin ayyukan da Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi saboda ya tabbatar da samun dukiya wacce za ta wadaci musulmai shine kasancewar ya farar da nizamin ushur ko kuma al'ushur. Abin da ake nufi da al'ushur shine idan 'yan kasuwa daga wasu ƙasashe sun shigo da kaya, a ce su ba da 10%, wato 1 bisa 10 na kuɗin kayan da suka shigo da shi, wanda hakan yana daga cikin abubuwa waɗanda za su taimaka wajen samun kuɗi a daular musulunci. Yana daga cikin ayyukan da Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine idan mutum ya yi sakaci wajen kula da wata dukiya, to in ta ɓata, ko da an amince masa, to a sa shi ya biya wannan dukiyar, kamar yadda ya faru da Anas dan Malik lokacin da aka ba shi ajiyar dukiya ta ɓata a tsakanin dukiyoyinsa. Saidina Umar ya ce shi amintacce ne, amma a ƙarshe sai da ya biya kuɗin saboda a koya wa mutane darasi a cikin rayuwarsu. Saidina Umar radiyallahu anhu ya farar da baitulmal, inda za a dinga tattara dukiyoyin da aka samu na musulmai, daga nan kuma sai a raba su gwargwadon yadda mutane suka cancanta.
Tabbas waɗannan abubuwan dukkansu Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi su ne ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye dukiyoyin mutane, illa saboda a samu annashuwa, a samu jin daɗi a tsakanin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa Saidina Umar radiyallahu anhu da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa Saidina Umar ƙarfi da kuma daraja a lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya rayuwarmu kamar yadda yake so. Kusan wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala da taimakonsa da kuma hikimarsa, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darussan da za su zo nan gaba, inda za mu ci gaba da yi muku bayani akan manufofin shari'ar addinin musulunci a zamanin halifofi shiryayyu. Kafin lokacin da zan yi muku wannan ci gaban nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa fuskokinmu da alkhairi.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا